Al-azkarul Qur'aniyya, zikirai da suka zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Yau jama'a za mu tattauna ne akan wata addu'a da ake ce da ita da'awatu Zinnun, da'awat Zinnun, addu'ar Annabi Yunus da ake ce da shi Zinnun. Menene wannan addu'a ta Alƙur'ani? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa ant, babu abin bautawa da cancanta, babu abin bautawa da dacewa in ba kai ba, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Inni kuntu minaz zalimin, lalle ina cikin wanda suka zalunci kawukansu. Ka riƙe ko in maimaita maka? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan ita ce addu'ar da Annabi ya ce ita ce addu'ar Annabi Yunus. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ita ce addu'ar da manzon Allah yake cewa duk mutumin da ya shiga cikin wani yanayi da wani kunci ya faɗi wannan abin, duk abin da ke ciki sai Allah ya yaye masa. Zannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Annabi Yunus, Allah ce wa inna Yunus laminal mursalin iz abaqa ila al-fulki al-mashhun fasahama fakana min al-mudhadin faltaqamahu al-hutu wa huwa mulim. Kifi ne haɗiye shi fa, annabin Allah, kifi mutum guda kifi ya haɗiye shi. Faltaqamahu al-hut wa huwa mulim. Falaula annahu kana min al-musabbihin للبث في بطنه إلى يوم يبعثون فنبذناه بالآراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون. Wannan addu'ar annabi wato Zannun Yunus cikin kifi ya fada, ya daga hannu ya roki Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min zalimin. Ka sa ina ake karanta wannan addu'a? Lokacin da ka shiga cikin bakin ciki, min azkaril karɓi, al azkarul qur'aniyya, cikin zikirai na alqur'ani. Idan ka shiga cikin wani kunci, alghammu wal ka'aba wal huznu shadid, damuwa, kunci, bakin ciki, rayuwarka ka rasa inda zaka sa, kin shiga uku, mijinki ya bakanta miki, ka shiga uku, matarka ta kuntata maka, ‘ya'ya sun buga maka kai. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allahu akbar. Allah ya ce fastajabna lahu, muka amsa masa, wa najjaynahu min al-ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Allah Tabaraka wa ta'ala ce muka amsa masa kuma yayi masa bakin ciki. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Addu'a ce da ake karanta ta in ana cikin bakin ciki, in ana cikin damuwa, kuma addu'a ce da Allah ya alkawarin zai yaye wa muminai waɗanda suka shiga cikin damuwa. Akwai wanda baya shiga bacin rai a cikin mu, akwai wanda baya shiga damuwa a cikin mu, akwai wanda baya shiga cikin bakin ciki a rayuwarsa. To ga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin cikin al-azkarul qur'aniyya, zikiri wanda ya zo a cikin alqur'ani, ainihin wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace ta kuma ya mana bayanin muhimmancin mu. Ga sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, la ilaha illa anta. Ku riƙe wannan. Khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ku kula da wannan aya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa Annabi Yunus ya ce inni kuntu minadh zalimin, ni ina cikin azzalumai, na zalunci kaina, kuma ya ce la ilaha illa anta. Wannan yana cikin al'aduyya al'imaniya da al'azkar al'qur'aniyya wanda Allah ya shi kaɗai ya saukar kuma ya ce a karanta. Ku duba Annabi Nuhu ya fada cikin kifi, duhun cikin kifi, duhun cikin ruwa, ga damuwa ga bakin ciki. Allah ya azurta shi ya addu'a kuma Allah ya fidda shi daga cikin kifin nan. Ka karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min zalimin, zaka samu nutsuwa, zaka samu kwanciyar hankali insha Allah.